أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin ruwa. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Ruwa a mafarki rayuwa ne mai daɗi. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga ruwa a ɗakinsa, to hakan yana nuni da ainihin samun arziki da dukiya masu yawa da kuma ganima da ƙaruwar alkhairai insha Allahu. Kuma haka zalika shi ganin ruwa a mafarki yakan iya zama aure, samun aure, saboda zancen Allah Maɗaukaki da ya ce wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. To shi Malam Ibn Sirina sai ya ɗau wannan aya a matsayin hujjan shi na fassara mafarkin ruwa da ainihin aure. Wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana ta shan ruwa, yana ta shan ruwa da yawa, yana kwankwada sama da yadda ma yakan iya sha a farke, ya ga yana ta shan ruwa. To wannan mafarki nashi yana nuni da cewa ainihin shi ɗin mai mafarkin, wanda ya mafarkin yana shan ruwan, to insha Allahu rayuwarsa za ta yi tsawo. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana shan ruwa, amma da ya ga ya sha ruwan sai ga kaɗan ya sha kuma bai ƙoshi ba. To wannan mafarki nasa yana nuni da ainihin shi matarsa, idan mai aure ne, yana nuni da matarsa tana masa nushuzi, wato tana ba shi wasu matsaloli a zamantakewa, ko kuma ba ta yarda da shi a wajen mu'amalan aure. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. A wannan fassara kuma ta fito ne daga ainihin littafin Sheikh Abdulganiyu Nabalasi. Amma shi kuma Ibn Sirina a wani fassarar nashi ya ce shi ruwa fitina ne, fitina ne a addini. Kuma dalilin shi na fassara mafarkin ruwa da ainihin fitina, saboda zancen Allah Maɗaukaki da ya ce ma an gadiƙa linaftinahum fi. To wannan shi ne ya zamo ainihin hujjan shi akan cewa shi ruwa fitina ne. Sannan ci gaba da kawo hujjojin Malam Ibn Sirina akan cewa fassarar mafarkin ruwa a fitina ne, har yanzu dai a cikin Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni. To kaga duk wannan hujja ne a wajen Malam Ibn Sirina akan cewa ruwa dai gaba ɗayan shi fitina ne a mafarki. Sannan kuma fassarar mafarkin ruwa yana ɗauka cewa wanda ya mafarki ya ga an ba shi ruwa a ƙwarya, to hakan dalili ne na samun ɗa namiji insha Allahu. In ya ga an ba shi kyautar ruwa a ƙwarya, to hakan na nuni da insha Allahu zai samu haihuwan ɗa namiji. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin ruwa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. A nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.